Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Azal na Anti Sadiya Kaduna, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, ba na son a ji kanmu da ke a gidan nan don zagaye muke da makiya, in kuma kina son a yi mini dariya shikenan. Ganin ran Inna Dije ya ɓaci, sai jikin Sumayya yayi sanyi, ta fito da nono ta sanya masa a baki. Nan da nan yawa wura ya kama sha, sai ta ji wani abu ya tsirga mata, sai tausayin yaron ya kama ta, ta zuba masa ido. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Gabanta ya buga don ganin kamannin da yaron ya yi da mahaifinsa. Kamar an tsaga kara, a hankali ta ji ƙaunar yaron ya kama ta. Tausayinsa ya cika ta, dole ta ƙaunaci yaron nan don ba ta da kowa da zai tallafe ta a nan duniyar. Sai shi, ta sani duk tsiya ba zai guje ta ba. Tunda ita ce ta haife shi, sai ta rungume yaron ta saki kuka a hankali. Inda Dije ta zuba musu ido, a hankali ta taso ta dafa Sumayya ta ce, ki haƙuri ‘yata, in Allah ya yarda ba za ki kukan baƙin cikin haihuwar wannan yaron ba. Allah shi kaɗai ya san me zai faru gobe. Ina son ki faɗa min tarihinki in za ki iya. Domin in gari ya waye idanuwan mutanen gidan nan a kanmu yake, amma in kin ga akwai takura to ki bar shi. Sumayya ta ɗago da kanta tana murmushi ta ce, haba mama, ai ba irin ku ne zan ɓoye wa kowa ce ne ba, ko zan ɓoye wa kowa sirri na, ke baki cancanci in ɓoye miki ba. Wallahi mama, ƙaunar da kuka nuna min ba zan taɓa manta da ku ba. Mama, ni mutuniyar Kaduna ce. Daga nan ta labarta mata komai da ya faru a rayuwarta. Da hawaye Inna Dije ta rinka kuka ta rungume Sumayya ta ce, Allah sarki, ni tun farkon ganina da ke na ji ina ƙaunar ki, kuma zan faɗa wa malam, na san ba shi da matsala. Za ki zauna a wajenmu kafin wani lokaci in zuciyar umman taki ta yi sanyi. Sai in raka ki in ba ta haƙuri. Sai dai ki yi taka tsantsan da mutanen gidan nan. Ni ma haƙuri nake yi da su. Ni ban taɓa haihuwa ba, shekaru na 13 kenan da aure, amma ban yi sa'ar uwar gida ba, da surukanta su uku matan 'ya'yanta na shigo gidan nan, amma mutunci ba su da shi. Su ta min rashin tijara iri-iri daga su har 'ya'yan nata. Malam ne mai tausayina, ta gefen sa ne kawai nake samun sauƙi. Sumayya ta ce, wallahi mama, komai tsananin gidan nan zan jure, don babu irin kuncin da ban shiga a baya ba. Duk abin da za a yi min ba zai dame ni ba. Tunda har mahaifiyata ba ta tausaya min ba, in har kun amince za ku zauna da ni, to wani tsanani ne zai sa in ki amincewa? Ai zamana a nan ya fi min mutunci. Na gode mama, Allah ya biya ku. Inna Marka ce ta bankaɗo ƙofa ta ce, wallahi ba ku isa ba, ba dai a gidan nan ba. Ta je ta yi cikin shege, mahaifiyarta ma ta kore ta, sai mu ne za a ajiye mana shege? To wallahi ba dai gidan nan ba. Ina malam ɗin? Wallahi ba zai yiwu ba. Cikin daren nan ta rinka kwakwazo sai da kowa ya taso daga barci ya fito tsakar gida. Malam ya ce, wa me ya faru ne? Ta ce, wannan mahaukaciyar da kuka tsinto ashe cikin shege ta yau, mahaifiyarta ta kore ta, ta tsine mata, shine waccan kinibabbiyar za ta ce a nan gidan za ta zauna. To daga ni har 'ya'yana ba mu yarda ba. Malam ya yamutse fuska ya ce, don wannan ne kika cika mu da kwakwazo, kika hana mu bacci? To gida dai nawa ne, kuma na ce ta zauna. Ai idan da tunani ɗa na kowa ne. Sai ya juya ɗaki. Inna Marka ta saki baki ta ce, au malam ka ce sai dai ta zauna? To wallahi kuwa gidan nan da bala'i gagarumi kuwa. An kai ruwa rana, Inna Marka ta yi bala'i har ta gaji, amma malam baya tanka mata. Ya ce Sumayya dai ta zauna, babu inda za ta, tunda gida nasu ne ba na wani ba. Hakan ya ja Sumayya mummunar tsana a wajen mutanen gidan, da ta fito sai gori da habaici. Ita ma Inna Dije sun sanya ta a gaba. Inda sabo ai tuni ita ta saba, don haka su ta yi, amma ba ta kula su. Haka ta ci gaba da rayuwa. Ranar suna aka naɗa wa yaro suna Marwan, Sumayya ce ta zaɓi suna. An yi suna, Sumayya ta ci gaba da wanka tana samun kulawa daidai gwargwado. Tunda ta yi 40 ta anshi ragamar aikin gidan, ita ce shara, wanke-wanke, wani lokacin har da girki. Matan gidan suka takura suka jibge mata aiki. Wannan ta ce ta yi min kaza, waccan ta ce yi min kaza. Gashi wanke-wanken su a haɗe yake, dama taruwa suke yi su, duk sai suka jibga mata, ga girkin su ma a haɗe suke yi, ga katon tsakar gida, don haka in ta fara aiki tun safe ba ta hutawa har dare. Don wani lokacin har da wanki sukan bata. Inda Dije ce ma takan yi mata korafi akan ta samu lokaci ta rinka hutawa, sai dai Sumayya ta yi murmushi kawai ta ce, Babu komai mama, komai lokaci ne. Haka take zagayawa ta yi musu aiki, sannan ita ce take yi wa malam wanki da Inna Dije da Inna Marka, duk da hantararta da take yi. Hakan nan za ta wanke musu kayan ta goge da dutsen guga na gawayi. Malam ya ta sanya mata albarka. Inna Marka ko ba godiya balle na gode. Haka nan ma mazan gidan ba ta haɗa hanya da su don irin cin mutunci da suke yi mata. Ta ɓangare guda kuma Marwan yana ta ƙara wayo. A ranar wata Litinin ne da daddare ta ci aiki ta gaji sosai, don haka tana kwanciya sai bacci ya kwashe ta. Ita Inna Dije ta tafi ɗakin malam lokacin barcinta bai wani nisa ba, ta ji kamar an buɗe ƙofa. Da farko ta ɗauka Inna Dije ce, amma jin an tsaya a kanta sai tsoro ya kama ta. A hankali ta ce waye? Bai yi magana ba sai ya bi inda ya ji sautin maganarta. Ji ta yi kawai an riƙe ta, ta dage za ta ƙwalla ihu, sai ya toshe mata baki a hankali ya ce, menene haka? Kina abu kamar baki waye ba, bayan ko kin daɗe da wayewa tunda ga ɗan nan kin ajiye a gabanki. Don haka kawai ki bani haɗin kai. Ka yi haƙuri Auwalu, wallahi ni ba haka nake ba. Ko na Marwan ma da kake faɗa ƙaddara ce, ba wai ni na je na yi da san raina ba. Katse ta yi da cewa don Allah malama rufe min baki. Ni za ki nuna masaliyanci bayan duniya kika shiga? In har kina son zaman ki lafiya a cikin gidan nan dole ne ki abin da nake so. Ya sake damƙar hannunta ya hankaɗe ta da ƙarfi ta ce, na ce maka ni ba haka nake ba. Ya taso a fusace yana faɗin, wallahi baki isa ba, sai kokawa ya harɗe su. Garin dambe har suka faɗa wa yaron. Ya farka yana tsindar kuka. Sumayya ta damƙi yatsansa da haƙori da ƙarfi, tabbas ya ji zafin cizon. Kamar zai ihu sai ya tuno asirinsa zai tono. Sai ya waje riƙe da hannunsa na ɗigar jini. Sumayya ta danne ƙofar da sauri babu sakata sai ta koma ta ɗauki yaron ta rungume ta fashe da kuka ita ma. Ya Allah, ba mu da gata sai naka. Mu bayinka ne, ya Allah ka yaye min wannan bala'i. Inna Dije ta turo ƙofar ta shigo tana faɗin, menene Sumayya, me ya faru haka? Kike kuka, yaro kuka, waye ya shigo ɗakin nan? Kai ta girgiza, mama ba komai. Jiyo da fuskar ta ta yi. Sumayya, ban kai matsayin da zaki gaya min damuwarki ba ko? Sake girgiza kai ta yi tana share hawaye ta ce, mama kin isa, wallahi Awwal ne ya shigo ɗakin nan yana son keta min mutunci na. Sai Inna Dije ta rabka salati ta ce, Awwalin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, wannan wani irin al'amari ya ta'azzara. Ta yi tagumi can kuma sai ta dafa kafaɗar Sumayya ta ce, na samu mafita, gobe zan sanya a sanya sakata a ƙofar ɗakin nan sai ki rinka kullewa in bana nan. Yanzu ko mun faɗa ƙaryata mu za a yi, abin ya zame mana bala'i, Allah dai ya yi mana maganin su. Sumayya ta ce amin mama. Marwa ya samu watanni 6 kenan da haihuwa, ya yi wayo har ya fara rarrafe kwatsam. Malam ya kira Sumayya ya ce, Awwal ya ce min kun daidaita kanku za ku yi aure. Tabbas gaskiya na yi murna mara iyaka, gashi dama ba na son ki yi nisa da mu, sannan gashi ma ashe ba za ki bar gidanmu ba. To alhamdulillah, ɗaurin auren naku kun tsaida nan da sati 2 ko? Sumayya ta yi shiru idan ta yi ciko da hawaye. Ya za ta yi ta ce wa malam Awwalu ƙarya yake yi bayan malam ya nuna yana farin ciki da auren? Ita ta ce Awwalu ƙarya yake yi, hakan yana nufin ran malam zai ɓace, kuma ba su cancanci haka daga gare ta ba. Sai kawai ta ce in. Ta miƙe, malam na sanya mata albarka. Sai ta toshe bakinta ta shiga ɗakin Inna Dije sannan ta fasa kuka. Inna Dije ta taso da sauri ta taro ta. Lafiya, me ya faru? Bata iya bata amsa ba saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Me yasa Awwalu ya yi min haka? Me yake nufi da ita? Oho, kai ita ko ta shiga ukunta. Sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta share hawayenta ta yi murmushi tana kallon Inna Dije ta ce, Inna, duk wanda ke da alaka da ku ba zan iya gudunsa ba. Awwalu ya ci albarkacin kusan aure shi saboda farin cikin malam. Daga nan ta labarta mata komai sai Inna Dije ta miƙe ta ce, Samson, don samun farin cikin malam sai ki sake jefa kanki a wata masifar ta daban. Kar ki fara, ni zan je in yi wa malam bayani. Sumayya ta girgiza kai ta ce, mama kar ki damu, ni ina neman hanyar da zan faranta muku ne, kuma a yau na ga farin ciki a fuskar malam irin wacce tun da na zo gidan nan ban taɓa gani ba a dalilin wannan maganar. Don haka na amince zan auri Auwalu, duk da ban san nufinsa a kaina ba, ban san me yasa yayi hakan ba. Ni dai ina son ganin farin ciki a fuskokinku, ina son in rayu tare da ku. Ke dai kawai ki sanya wa abin albarka, don na san in aka ce Auwalu ƙarya yake yi ran malam sai ya soso, ni kuma ba na son in zamo sanadiyar ɓacin ran wanda ya tallafi rayuwata ko kaɗan. Don haka mama ki sanya wa abin albarka. Kawai sai jikin mama Dije ya yi sanyi ta ce to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. An kai ruwa rana da Inna Marka da Auwalu don cewa ta yi bata yarda ba sam. Ya ce Inna ke ma kin san ba san yarinyar nan nake ba. Kawai dai wannan hanyar ce za mu bi mu kore ta daga gidan nan. Tunda su malam sun ɗaure mata ƙugun ta zauna. Ta kawo saɓani a tsakaninku da malam. Zama muka yi da siyaye Nasiru muka yanke wannan shawarar.
Kin ga wahala ma kaɗai za ta kore ta. Amma muddin ba aurenta ne ba, ba mu da fawa da za mu musguna mata. Haka su yaya Nasiru suka sanya baki har Inna Marka ta amince. Ta kafa masa shariɗai na samsam bata amince ya haɗa jiki da ita ba ko da wasa. Kuma ya cika mata alƙawarin da ya ɗaukar mata. Lalle su kore ta daga gidan nan. Ba na son in buɗe ido in ganta a gidan nan. Kabira matar Auwalu kuwa bala'i ta rinƙa yi. Ita wallahi ba za ta zauna a goga mata ƙanjamau ba. Tattare nata ya nata ta yi gidansu. Iyayenta suka koya mata baya sai da Auwalu ya je ya yi ta lallashinta, Inna Marka ma ta je ta yi musu bayani sannan Kabira ta dawo. Ana saura sati ɗaya ɗaurin auren sannan Auwalu ya shigo ɗakin Inna Dije yana wani ciccin magani. Cikin dakewa ya gaida Inna Dije sai ta miƙe ta fita. Ya rinƙa yi wa Sumayya wani kallon wulaƙanci. Ki shirya za ki je asibiti a yi miki gwajin cutar ƙanjamau. Don kan in kwasar ma kaina ƙamiya miya. Sumayya ta zuba masa ido a sanye ta ce, to zan shirya amma ina son in san dalilin da yasa ka yanke min irin wannan hukuncin. Me yasa kake son aure na? Cikin isa ya ce, abin da yasa nake son auren ki, tun farko ina sha'awar ki. Inda kin bani haɗin kai tun farko da na ƙyale ki. Na biyu kuma saboda kyawun ki, ina son kyakkyawar mace musamman ma kyawu irin naki. Amma ni ban taɓa jin ina ƙaunar ki ba. Abin da nake nufi kuma baki isa in sanar da ke ba. Baki da wannan matsayin shi yasa na zartar da abin da na ga dama. Kuma ki yi sauri ki fito mu tafi. Ya juya ya fita. Bayan kwana 5 suka je suka anso sakamako. Sumayya lafiyar ta kalau, ba ta da ko ciwon malaria. Washe gari aka ɗaura aure. Duk da Kabira ta san manufar auren Sumayya, sai da ta sake ɗaga hankalin kowa a cikin gidan. Da ƙyar aka taushe ta. 5,000 ne sadakinta, Inna Dije ta rinka juya kuɗin a hannun da ta ce, yanzu me za mu saya a kuɗin nan? Saboda Allah ga katifa ma ba a maganar sayan gado, ga sauran kayan kicin na mata. Ta miƙe ta sauko da Samirarta, ta ɗauko 3,000 ta haɗa. Sai ga malam ya miƙo 5,000 ya ce, su haɗa su yi siyayyar. Da sauri Inna Dije ta tafi kasuwa ta yi siyayya daidai ƙarfinsu. Bayan isha'i malam ya mata nasiha sosai, a nan ya kira Inna Dije da Inna Marka ya ce su zo su kai Sumayya ɗakinta. Sai Inna Marka ta miƙe ta ce, ni bana cikin shirgin ku. Ta kakkaɓe zaninta ta yi gaba. Sai malam ya ce su tafi. A ɗakin Kabira malam ya haɗa su uku ya yi musu nasiha sosai. Sannan suka ɗauke ta suka kai ta ɗakinta. Inna Dije ta daɗe tana yi mata nasiha. Sannan ta ajiye mata Marwan ta gyara masa kwanciya ta ce, Sumayya zan tafi, haƙurin da na san ki da shi, ki ci gaba, Allah ya baku zaman lafiya. Kuka ya hana Sumayya magana. Inna Dije ta fita, sai da ta yi kuka sannan ta share hawayenta, ta gyara wa Marwan kwanciya ta lulluɓe shi. Sannan ta ɗauki buta ta yi alwala a bakin ƙofar ɗakinta ta dawo tana ƙarewa ɗakin kallo. Daga 'yar katifa sai ledar tsakar ɗaki sai 'yan kayan amfaninta. Ɗakin falle ɗaya ne ɗan ƙarami. Bayan ta idar da sallah garin ya shiru sai ta tura ƙofar ta kwanta. Bata jima bata ji ya turo ƙofa ya shigo. Ƙirjinta ne ya yi mugun bugawa, tsoro ya cika ta. Ta tashi ta zauna, murya tana rawa ta ce masa sannu da zuwa. Ya ɗan saki fuska kaɗan ya ce yawa ya amarci. Sai ta yi ƙasa da kanta, san Auwalu ba tsaranta ba ne. Ƙaddara ce ta riga fata kawai. Hawaye suka zubo mata, ta yi zaune shiru. Ya miƙo mata baƙar leda ya ce ga awara nan ki ci. Ya buɗe ya ɗauki ɗaya ya ci. Ya miƙo mata sai ta girgiza kai a ana ƙoshi. Ya ajiye ledar ya ce ke kika sani. Ranar da ba ƙaramar wahala ta ci ba, kukan da take ya dame shi sai ya yi tsaki. Dan Allah malama ki tashi a kusa da ni, kin dame ni, kin hana ni barci, ko ki shiru ko ki fita waje. Dole ta matse kukanta ta zabga uban gohun. Azaba ya ishe ta, ga yaro ya farka yana kuka. Haka ta rinka fama da shi, ga azabar da jikinta ke yi. Kafin gari ya waye zazzaɓi ya rufe ta. Jikinta banda zogi babu abin da yake yi. Da asuba ya tashe ta wai ta bashi ruwan wanka, ta maraice. Wallahi bana jin daɗi, ba zan iya ba. Ko tausayin ta ya ji oho sai ya juya ya fita. Ya ɗebi ruwan sanyi ya je ya yi wankan da shi. Har wajen ƙarfe 7 na safiya tana kwance ta kasa tashi. Don azabar da take sha sai sharɓan kuka take yi. Inna ta bankaɗo mata ƙofa. Ta lailayo a shari'a ta auna mata ta ce, don ka zaka zamki fito ki wa mutane abin karyawa da kika zo kika kwanta. Mahaifiyarki ce za ta yi miki? Nan ta kama bambamin faɗa. Sumayya ta yunkura da ƙyar ta miƙe tana ganin jiri. Sai ta dafe bango. Inna Dije ta rabo gefen Inna Marka. Ta shigo ta yi saurin riƙe Sumayya ta kwantar da ita. Sai Sumayya ta saki kuka tana faɗin, mama wallahi ba zan iya aikin nan ba, kin ga irin ciwon da Auwalu ya ji min tun ɗazu, ko sallah na kasa yi. Sai Inna Dije ta ce kwanta abinki, bari in je in dafa miki ruwan zafi, aikin kuma ni zan miki. Ta wuce ta fita. Sai kuwa Inna Marka ta rinka yayyafa masifa har mutanen gidan nan suka fito. Malam ya fito yana tambayar menene. Inna Dije ta sanya baki ta ce, malam wai Sumayya ce ke kwance babu lafiya, shine sai ta fito ta yi aiki. Wani irin rashin imani ne wannan, jikinta duk raunuka ne, ta ya za ta iya yin aiki? Yanzu haka fa Na aika Maryam Nas ta zo ta duba yarinyar nan. Gaba ɗaya gidan ya ɗauki hayaniya. Matan gidan nan suna ta surutai, ai su ma suna son jikinsu, amma haka suke haƙura suna fitowa suna aikin gidan. Sai ita ce za ta wani naɗe a kwance, sai ka ce wata budurwa, bayan kowa ya san abin da ta aikata. Haka suka yi ta cece ku ce har Maryam Nas ta duba Sumayya ta ce ai sai an yi mata ɗinki dan ta ji rauni sosai. Bayan an gama ɗinkin, Nas ta yi musu bayanin cewa kar Sumayya ta ƙara yin aiki mai ƙarfi, kar ta koma wurin mijinta har sai bayan sati 3. Jin haka ne yasa malam ya ce ta dawo ɗakin Inna Dije ta zama har sai ta warke. Ai kuwa haka aka yi. Sai tsana Sumayya suka ƙara yi sai da ta warke garau, sannan malam ya ce ta koma ɗakinta. Washe gari da asuba Awal ya tashe ta bayan idanta na jin barci sosai, dan bai barta ta yi barcin kirki ba. Da ya tashe ta sai ya ce kai min ruwan wanka. Miƙewa ta ta sanya ruwa a hita, sai ta saka masa a babbar buta, ta fita ta kai masa bayi, sannan ta faɗa masa ya je ya dawo. Ita ma ta yi sauri idan ta je ta yi wankan kafin mutanen gidan su fito su fara layin shiga. Amma ina, ta makara kuwa, domin sun kafa layi ita ce ta uku. Sai ta koma gefe ta zauna tana jira. Ai kuwa sai habaici da zagi, ita dai ta yi shiru, duk da kalmar karuwa da suke faɗa mata tana ƙona mata rai. Zulaiha ta fito, Sumayya ta miƙe don layi ya zo kanta, amma sai Kabira ta fisgo ta tare da cewa baki isa ki je ki zubar da najasar jikinki ba sannan in shiga ba. Banza jarababbiya, ta bi ta kane ne min miji. Sumayya ta koma gefe tana kallo, wannan ya fita wancan ya shiga. Sai wani ya riga ta, kuma da gayya suke yi don wasu ma sau biyu suke shiga. Sai wajen ƙarfe 7:30 sannan ta samu ta shiga. Ta yi wanka ta zo ta wuce, sai suka kwashe mata dariya. Ta wuce ɗaki tana share hawaye. Ta yi sallah ta fito ta ɗora ruwan koko, sannan ta fara shara. Tana cikin sharan ne sai ta ga Basiru yayan Auwalu ne ya dawo daga masallaci. Sai da ya yarfa mata mari, marin da ya gigita ta ta faɗa cikin kwanukan wanke-wanke. Sai suka suka kwashe da dariya har da shewa. Inna Marka kuwa cewa ta yi a ƙara mata 'yar banza kawai jaka, 'yar gidan marasa tarbiyya, kina kallo to amma sai kika watsa masa shara don rainin wayo. Marin ya faru ne akan idan Auwalu. Ita kuwa Sumayya miƙewa ta yi, zanin ta duk ya jiƙe. Ta haɗi wani ƙululun baƙin ciki sai ta nufi ɗakinta tana share hawaye. Ta iske Auwalu a ɗakin, ta koma bayan ƙofarta a hankali ta saki kuka. Ya ce banza, kukan me kike yaka ne? Ai da ni ne shi wallahi sai na tattaka ki jaka kawai. Wuce ki fita ki bani wajewa wuya. Sai ta fito ta ɗauko wani zanin ta cire wanda ya jiƙe ta ɗaura. Nan take za ta ɗauki Marwan da ya tashi daga barci yana kuka, sai Awal ya tokare ta. Wuce, ba za ki ɗauki wannan najasar ba, sannan kuma ki je ki taɓa mana abinci. Ya kora ta, haka ta ci gaba da aikin tana sharar hawaye tana jiyo kukan yaron. Sai Inna Dije ta je ta ɗauke shi, ta yi masa wanka ta goya shi. To haka dai rayuwarta ta kasance a gidan. Duk ranar girkin Sumayya Awal baya barin ta ta sukuni. Da asuba kuma su hana ta yin wanka akan lokaci, ga zagi da take sha da munanan maganganu. Yawancin ayyukan gidan duk ita ce take yin su. Kuma duk ranar da ba ita ce ta yi abinci ba, to ba ta da rabon abinci a gidan. Ko loma guda, ga duka da Awal yake mata ko ba ta yi masa komai ba. Da zarar Marwan ya fita yanzu za ta jiyo kukansa, kuma da ta je wurin sai zagi da cin mutunci. Da zarar Awal ya shigo sai Marwan ya rarrafa da sauri yana baba baba, shi kuma sai ya sanya kafa ya yi fatali da shi. Yaron ya sha fasa masa baki. Don haka ko da yaushe yana goye a bayanta ko kuma suna ɗaki sai ta kulle ƙofar don kar ya fita, in kuma Inna Dije tana nan sai ta ɗauke shi. Haka abubuwa suka haɗu suka cakuɗe wa Sumayya. Bakin uwa kenan. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kanan na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.